Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka rinka samun wannan Hi Dollar ɗin, wanda wannan dama an daɗe ana wannan mining ɗin, ko kuma in ce an daɗe ana earning wannan Hi Dollar ɗin, wanda kuma a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi withdrawal idan naka ya kai daidai withdrawal, sannan kuma yadda za ka yi verification, saboda ba za ka iya withdrawal ba har sai ya kai ga ka yi verification, sannan za ka iya kai wannan withdrawal ɗin. So insha Allah a cikin wannan bidiyon duka zan gwada muku yadda za ka zo ka yi wannan registration ɗin idan dama kai baka taɓa yi ba. Idan kuma ka taɓa yi, a nan wurin zan gwada maka yadda za ka yi withdrawal da yadda za ka saita komai da komai naka a cikin wannan Hi Dollar ɗin. So abin da ke shawartar ku, idan ka fara kallon wannan bidiyon, ya kamata ka tsaya ka kalle tun daga farko har ƙarshe, domin in kai skipping wani step zai iya kasancewa ka zo kuma ka yi rasa wani abu wanda kuma ba za ka iya ka gane shi ba. Da farko dai wannan Hi Dollar ɗin kamar mu ce wani token ne kamar dai wanda kuka sani irin su Bitcoin da sauran me da sauran me. To sai dai shi wannan sukan dan ba da free haka, suna ta badawa free, saboda yanzu an fi kusan wata 5 yana tafiya haka suna badawa free. Kuma idan kana so ka saya, kamar yadda kuke gani nan wurin, za ka iya ka saya da kanka. So amma dai ni ban taɓa saye ba, sannan kuma ba zan ba kowa shawara ya siya ba. Amma dai idan ka kana so, za ka iya kai bincike sosai, sai kuma ka zo ka siya daidai gwargwadon yadda ka san za ka iya. Sai dai kuma project ne mai matuƙar kyau, kuma project ne mai kyau. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, duka zan gwada muku daidai yaya wannan abin yake. Idan wannan shine farkon ganin ka na wannan Hi Dollar din, kuma za mu aje link din da za ka yi registration a cikin Telegram channel namu. Da ka shigo kamar haka, za ka ga cewa ga link ɗin nan wurin. So da ka zo ka taɓa wannan link din, zai kai ka inda za ka je ka danna ka registration, kamar dai duka zan nuna muku bayan na gama showing din duka komai da komai. Sannan kuma zan ajiye application wannan Hi Dollar din, domin wannan application din sabo ne suka yi, dama can ba su kai gan shi ba. So amma yanzu sun yi application din. So insha Allah shi ma duka gaba ɗaya zan ajiye shi a cikin Telegram channel namu. So kai tsaye idan baka cikin Telegram channel namu, zan ajiye link na a description na Telegram channel namu, wanda zaka iya ka shiga Telegram din. Da zaran ka shiga, zaka samu duka wannan information din tare da kuma information sosai na harkokin cryptocurrency da online businesses da dai duk wasu abubuwan da suka shafi technology. So yanzu kuma cikin application na Hi Dollar, wanda wannan Hi Dollar din a yanzu price din shi za ku ga cewa gashi nan wurin, wannan duka kyauta ne na samu duka wannan. Kun ga kusan 1384.87 dollar, wanda kuma wannan kusan cewa ba ƙananan kuɗi ba ne ba. So amma dai duba da yanayin bai tsada ba sosai shi Hi Dollar din. So ni gaskiya ban taɓa wani withdrawal na cire shi ko in je in saida shi ba. Tunda muka yi testing withdrawal muka kai shi a cikin Trust Wallet kuma muka ga ya tafi, so kawai sai muka ƙyale shi. Za mu ci gaba da tara shi a nan har sai ya zo ya yi kuɗi sosai, wato ya yi daraja sosai a kasuwa, sannan sai mu zo mu fara fitarwa ka je ka siyar. So idan ka duba a nan wurin, za ka ga cewa wannan gashi currency ɗin da ke gare ni ga yanan wurin. Za ku lura, za ku ga cewa gashi nan ina da Hi Dollar guda, sorry, ina da Hi Dollar guda 1,000 da naira 52. So wannan shine Hi Dollar ɗin da ke gare ni, wanda wannan 1,000 naira 50 ɗin shine gashi nan darajar dala 1,384 da kusan ɗigo ɗari takwas, sorry, da kusan ɗigo dubu takwas da ɗari da, sorry, 8,785. So kun gani wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, wanda wannan duka ni nan ko naira ban sanya ba, kawai kamar a ce mining ne nake ta yi, ina ta claiming din shi ne. A kullum da rana zaka yi claiming 1 point something, kowace rana zaka yi claiming kusan 1.2 Hi Dollar kullum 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 kullum, wanda kuma kana iya ka sanya shi auto kamar yadda kuka na sa shi auto, amma sai ka yi downloading application, wato sai ka sabke application ɗin da zamu aje, shine zaka iya ka kunna auto, wanda in ka kunna auto kawai ba ruwanka kai, kullum zai rinka auto generating yana earning, kai sai dai kawai ka rinka shigowa kaga cewa ya tara. Sannan kuma zaka iya kai referral, wanda in kai referral shi ma zaka ga yana sauri. So idan ka taho nan ƙasa, zaka ga cewa supported content, kamar yadda kuka gani a nan wurin, gashi nan other supported content, wanda wannan wa'annan irin wadda irin currency ne wanda zaka iya ka canza su wannan Hi Dollar din zuwa su koma wannan currency din. Saboda na ɗaya zaka ga cewa wannan Hi Dollar din zaka iya ka canja shi zuwa Bitcoin, zaka iya ka canza shi zuwa Ethereum, zaka iya ka canza shi zuwa USDT, zaka iya ka canza shi zuwa USDC, zaka iya ka canza shi zuwa BUSD, zaka canza shi Doge, Litecoin da kuma BNB, ga sunan wurin. Su kaga dai kusan dai a ce duk wasu manyan coins na duniya, wannan Hi Dollar din zaka iya ka canja shi a zuwa wannan coins din. So kai tsaye zaka ga cewa gashi yanda yake kenan. So idan ka zo nan wurin, in kai downloading application ɗinka bayan ka yi registration da komai da komai, akwai wani wuri zaka ga shi nan, ga nan wurin, nan ne wurin gift. Kullum in ka taɓa wannan wurin, nan ne zaka iya kai claiming idan baka kunna auto Claim ba kenan kamar yadda taɓa. So yanzu nan in kana so ka zo kai saita wannan application ɗin, domin zan aje application ɗin kowa sai ɗauka. Kuma in kai farkon fara kallon wannan bidiyon ne, baka taba kuma registration na Hidollar ba, zan aje link din shi ma a description. Sannan kuma yanzu nan zan yi registration din domin ku gani. So idan ka zo ka taba wurin wannan wuri inda ka ga rubuta maka settings, nan wurin inda ka ga rubuta settings, so zaka taba shi kamar haka. So idan ka taba shi a nan wurin, zai buɗe maka inda zaka iya kai verification. Za ku ga cewa a cikin wannan, za ku ga a nan wurin zaka zo kai verification. So kamar yadda kuke gani nan, zaka zo ka sanya unverified. So idan yana unverified, ba za ka iya withdrawal ba, ba za ka iya komai ba. So amma dai shawarar zan ba da dama, withdrawal ɗin ya kamata ku bari, mutum ya bari ka ci gaba da tara shi lafiya lau yana fita, amma ka ci gaba da tara abinka. Idan yi daraja sosai, to shine wannan sai ka zo ka fitar. Bai kamata, saboda mutane suna tambaya ta za a withdrawal, me ban yi bidiyo na withdrawal ba. So kawai ni na riga na san dalilin da yasa ban yi bidiyon ba. Na fi son mutane su tara domin ya kasance yayi tsada sosai. Sai kadan kun duba, za ku ga Bitcoin an yi amfani an tattara Bitcoin kusan shekara 10 da ta wuce. So amma yanzu ga Bitcoin yayi appreciating, wanda kuma za ka ga mutane da dama sun riga sun azarta da Bitcoin. So muna so wannan shi ma ya kasance shine silar arzikin duk wanda Allah ya sa cewa yana da rabon zai tara wannan. So kai tsaye idan ka zo, in kana so zaka zo kai tsaye sai ka danna verification a nan wurin. Wannan na riga na yi verification wanda ba daidai ba ne ba, shine suka rejecting. So kai ma in ka samu haka, za ka ga zaka dan ba su lokaci, zaka iya ka dawo, za su baka kai. So duka za ka ga nan wurin ga sunan information ne kala kala, wanda duka ba wani abu ba ne ba mai wahala, zaka iya ka tsaya ka duba su. In kuma kana so ka shiga website din su, gashi, zaka shiga ka ƙara duba duk wasu questions, duk dai wani abu da kake so zaka iya ka ƙara duba a nan wurin wanda. So idan kuma kana so ka yi withdrawal, zaka ga wani wuri ne inda aka rubuta Hi. So kai tsaye da ka taba shaka, amma ka tabbatar idan application ne nan wurin. Idan kana so ka sai wannan Hi Dollar din, sai ka shiga nan wurin. Kuma in kana so ka yi depositing ne, kamar a ce kana so ka sanya cikin wallet ɗin ka aje wani abu, sai ka shiga nan wurin. Kuma irin kawai dai hash card ne, ga sunan dai. So a nan wurin kuma za ka ga cewa send ne, in kana so ka tura ma wani Hi Dollar ɗinka daga cikin wallet address ɗinka zuwa nashi. So idan ka taho nan wurin kuma, za ka ga withdrawal ne nan. So yanzu idan na taɓa wannan withdrawal ɗin, kawai zai ce man to in yi verification. Kun gani? So da ka taɓa withdrawal, yanzu da ya gama zai iya ce man to in yi verification, saboda ni ban yi verifying din wannan account din ba. So kai ma idan ka zo in kai verifying, so zai buɗe maka ka shiga daidai. Idan kuma baka verifying ba, zai ga maka cewa ka je kai verification. So kai tsaye za ku ga cewa gashi nan wurin, za ku ga cewa ga supported currency. So Hi Dollar ina da wani currency nake so in yi converting din shi in tura. So abin da yasa nan saboda ba verification, shi yasa bai kawo supported currency din ba, amma dai na gwada muku su can baya. So yanzu nan network ne, kowa dai ya san me zaka yi in zaka tura abu. Nan wurin gashi nan zaka aje contract address. So kamar yadda kuke gani, za ku ga mutane suna tambaya ta nawa ne minimum withdrawal, nawa ne minimum withdrawal. So minimum withdrawal na wannan Hi Dollar din, kun gan shi nan, sai ya kai 0.0001 shine minimum withdrawal na wannan Hi Dollar din. Sannan kuma idan kai withdrawal, gashi nan 24 hours remaining limit, network fee da komai da komai. Your withdrawal will be proceeded in 1 to 2 business days. Idan kai withdrawal din shi daga nan zuwa Trust Wallet ɗinka ko zuwa Binance, so zai ɗauki daga cikin kwana 1 zuwa kwana 2 ne kafin kai receiving din shi a cikin wallet ɗinka. So ya danganci wane irin coins kake so ka fidda daga wannan Hi Dollar ɗin. Idan dala ne zaka fidda, za ga cewa dai idan dai ya nuno maka supported currency nan, kai zaka zaɓi wanne kake so, sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan shi, sai ka je ka tura su. So idan ka tura, sai ka ɗauko wallet address ɗin daga cikin Trust Wallet ɗinka, sai ka zo ka sanya wallet address ɗin a wannan wurin. In ka sanya, sannan ka canja network ɗin nan zuwa wanne abu ne wanda ka sanya nan. So za ka canza network ɗin zuwa shi. So kai tsaye da zaran kai wannan, sai ka zo ka danna yawan Hi Dollar ɗinka. So da ka danna shi a nan wurin kenan, za ku ga max nan, kana dannawa bayan ka sa wa contract address nan wurin. So da ka danna shi, insha Allah za ka ga maka full. Idan ya isa withdrawal, kai tsaye da ka sanya duka wannan information din, sai ka zo ka danna withdraw nan wurin, amma sai ka yi verification na account naka, saboda idan baka yi verification ba, so ba za ka iya fiddawa ba. So wannan kenan. So yanzu zan nuna muku cewa ya za ka yi idan wannan shine farkon ka. Kai tsaye nan wurin za ka ga cewa in ka taba nan wurin akwai in za shine za ka je ka ɗauki referral link ɗinka. A nan wurin za ka ga referral ɗinka guda nawa, za ka komai da komai. So kai tsaye za ka zo ka copy wannan wurin. Idan ka copy nan, shine kamar ka ɗauki referral abu nan ɗinka, za ka je ka yi, wato kamar zaka je kai referral kenan. Sannan kuma zaka iya ka taɓa wannan wurin invite friends. Kana taɓa wannan wurin ma, shi ma zai kai ka kamar irin su WhatsApp ko wani abu, sai ka je ka ɗauki link ɗin, sai ka je ka raba shi. So yanzu kai tsaye zan shiga cikin Telegram namu, sai in ɗauki link ɗin domin ku ga ya za ka yi registration idan kai sabo ne. Kai tsaye yanzu da ka zo, kai za ka danna shi kamar haka. So da ka danna shi kamar haka, sai ka taɓa cikin wace browser kake so ka je ka yi, wato wannan web version ne, akwai kuma normal na cikin wanda ba web version ba.
So yanzu kai tsaye idan kana so ka registration, kawai da ka buɗe shi zai kawo ka haka. So yanzu abin da ya sa ni, saboda gashi nan current price of Hi Dollar, gashi yanzu asalin price ɗin shi, saboda a lokacin da muka yi mamu muna yana ɗan kamar 00 na farko. A nan wurin za ka ga cewa nan contract address ne. Wannan contract address ɗin shine wanda zaka ɗauka ka je ka sanya shi a cikin Trust Wallet. Kana sa shi cikin Trust Wallet, shikenan zai buɗe maka wannan na Hi Dollar ɗin. So kai tsaye zaka ga cewa yanzu ga farashin Hi Dollar 1.3153. So wannan shine farashin Hi Dollar. So kai tsaye yanzu idan kana so kai registration, kawai zaka zo ta nan wurin ƙasa ne. Idan ka zo ta nan ƙasa, za ka ga cewa gashi nan wurin sun rubuta, gashi nan "free sign up". So kai tsaye sai ka taɓa wannan wurin, gashi nan "free sign up". So gashi nan in kana so za ka yi downloading application nan da iPhone, nan kuma ka yi downloading da Android. Nan in ka taɓa nan zai kai ka Telegram, sai ka je ka registration, ko kuma ka je ta WhatsApp ka registration. So kai tsaye sai ka taɓa ta Telegram kamar haka. So da zaran ka taɓa ta Telegram, za ka ɗan bashi lokaci. Kun ga cewa ya kawo ni saboda ni na riga ina da shi, amma dai da ka zo kai kuma sai ka taɓa wannan start ɗin. So da zaran ka taɓa shi start, zai fara kawo maka information. So kun gani da yake ina da shi, "Hi, what there is phone?" Da ka gani kawai dai zai kawo maka, ya kawo maka tambayoyi da sauransu. So kai tsaye da zaran ya gama kawo maka, sai ka cike information ɗinka da komai da komai. Da zaran ka cike, so insha Allah sai ka zo kuma ka fara claiming da komai da komai. So insha Allah a bidiyon mu ta gaba zan nuna muku yadda za ka yi duk wani abun da ya shafi wannan abun. Sannan kuma in akwai abin da baka gane ba, za ka iya ka ƙara tambaya domin mu ƙara sanar da kai yadda za ka yi. Mun gode.